Yau Allah ya yarda mu sauke wannan alkawari da muka ɗauka na wannan karatu mai take "Gumakan Zamani". Kamar yadda bayan wa'azuzzuka da muke yi gari-gari, unguwa-unguwa, wanda ba za mu iya kirgewa ba, kun san akwai wa'azi da muke yi waɗanda suke da take, kuma masu taken nan goma goma muke ɗauka. In muka yi wa'azi mai take muka ɗauko guda 10, sai mun ƙare kuma mu ƙara ɗauko wasu. Kamar yadda mun gama 10, yau wata goman ce za mu fara. Ka san muna da wa'azin da muka yi mai take "Goron Sallah", wanda shi mun yi magana ne zalla akan ƙungiya. In ka saurare shi, sai dai in ba dan Allah kake addinin ba, za ka gane ƙungiya magana banza ce. Sannan mun yi kuma wa'azi mai suna "Waiwaye Adon Tafiya", wanda mun yi ne akan magana gyaran zuciya don a samu aje aljanna. Wa'azi na uku kuma mun yi wa'azi akan maciya doki mai taken haka, wanda yawanci an fi sa masa wa'azin dankama, haka suka rubuta. Sannan mun yi tasirin ilimi a rayuwa, wanda shi kuma yana magana akan mahimmancin ilimin addini da na zamani. Kuma mun yi gaskiya da amana, wanda yana magana akan mahimmancin riƙe gaskiya da mahimmancin biyan bashi da mahimmancin riƙe amana. Kuma mun yi wa'azi mai suna "Tsarabar Makka", wanda muka yi magana akan inda Allah ya raɗa mana sunan addini, ba mu ake nema mu raɗa sunan addini ba. Kuma a na bakwai mun yi wa'azi mai sunan "Tuna Baya", wanda aka yi shi ƙofar gidan Alhaji Malam rana ya cewa. Kuma sannan akwai wa'azi na takwas wanda muka yi mai taken "Wuya Ba Ta Kisa, Sai Dai Ta Sa Bawa Ƙaramin Wuya", wanda shi kuma an yi shi akan kamu da aka yi mana na wata 10 aka ɗaure, wanda kuma wannan bai sa mun daina kira kan hanyar Allah ba, bi iznillahi. Sannan kuma mun yi wa'azi na tara mai suna "Komi da Ruwanka". Komi da Ruwanka nan kuma shine muka kawo waɗannan littattafan, gasu a gabanmu, waɗanda aka buɗe kowa ya gane matsayinsu cewa ba su da alaƙa da addinin Musulunci. Sannan kuma in ba a manta ba, a na 10 mun yi wa'azi mai suna "Mai da Raddi", wanda shi mai da raddi ɗin nan mun yi ne akan wasu waɗanda suka je, misunan garin da suka je, Mali, suka yi wa'azi, wai sunan wa'azin "Jemagu Biyu", wai jemagen farko ɗan dariƙa, na biyu kuma wanda ya ce sai Ƙur'ani. To akwai wa'azin mai da raddi, in ka saurara mun maida masu raddi akan wannan. To wannan su ne wa'azuzzuka masu take guda 10. To yanzu bayan mun ƙare waccan 10, shine kuma ga wata 10 mun sa gaba da ikon Allah. Cikin 10 ne yau za mu yi ɗaya, shine "Gumakan Zamani". Duk ranar da za mu yi sauran kuma za mu sanar da jama'a. Wanda zai biyo bayan gumakan zamanin nan, in za mu yi shi za ku ji sanarwar shi nan gaba. Sunan shi "Gizo da Ƙoƙi", Gizo Buhari, Ƙoƙi Musulun. Daga nan kuma wanda zai biyo bayan shi shine "Hattara Maza". Shi kuma za mu yi akan mazan da ba sa kyautatawa matansu. Za kuma mu yi "Hattara Mata", shi kuma za mu yi akan matan da ba sa kyautatawa mazansu. Daga nan kuma za mu yi mi, sannan za mu yi wato "Ana Wata Ga Wata". Mine ne "Ana Wata Ga Wata"? Ana magana akan wa'azi a ban littafi a kama Ƙur'ani. An wuce wa'azin magana kiɗa da waƙa ana ta yi. To amma yanzu maganar da ake, sai kuma yanzu wani bala'i ya faɗa wa matalauta. Wai in hidimar biki ta same ka, in baka da kuɗin ɗauko makaɗi, sai a kira wani abu sunan shi DJ yake DJ, sai a je a sa ma matan aure memory na kiɗi, tunda kai maciyaci ne baka da kuɗin ɗauko mawaƙin, sai a zo a yi ta rawa gidanka. To shine "Ana Wata Ga Wata", su ma za mu yi masu zaman kansu, sunan wa'azin kenan, sai nan gaba. Sannan kuma akwai wa'azi na gaba can in tafiya ce tafiya, na shida, shine "Wawan Zama". Malaman littafi sun yi wawan zama, mu kuma mun leƙa, dole mu haɗi, dole mu haɗi. Shi kuma sunan shi "Wawan Zama", dole ka ɗan leƙa. To shi ma sai nan gaba za a yi shi. Sannan kuma idan tafiya ta tafiya, muna da wanda za mu yi "Shure-shure Bai Hana Mutuwa". Shi kuma za mu yi shi akan 'yan ƙungiya masu kafa ƙungiyar Izala ko ɗariƙa ko Shi'a ko wani abu. Za mu yi shi saboda mun ji suna yawo unguwa-unguwa yanzu suna maida mana raddi, wai duk ba su yaɗa addini ba sai yanzu. Yanzu ne suke mai da raddi ga mabiya Ƙur'ani. To ba mu da lokacinsu, sun dai yi mana tambayoyi, mun ba su kuma ansa. Sannan a cikin maganarsu suka ce ai Duk ma mutumin duniya ya yi ƙoƙari ya nemi karatun littattafan nan, saboda lahira da su za a yi shari'a. Suka kawo hujja suka ce shine wai, suka kawo hujja suka ce iqra kitabaka, lahira ta za a yi karanta littafinka, saboda haka waɗannan littattafan ne wai su ƙawa'idi da sauransu. Muka ce a'a, wannan kuma jahilcin tun da aka yi duniya mu ba mu taɓa jin shi ba, sai dai in matsalar rashin ilimi. Amma iqra kitabaka kam ai mun yi li'irabin ta. Iqra annan fa iqra'a fi'ilul amri ne mabniun ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Kitaba kuwa maf'ulun bihi mansuban ne bil fathati zahirati ala al-akhir wa huwa mudafun. Ka ɗin nan wal kafu damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri mudafun ilayhi. Babu magana ka ce wani littafi za a yi magana shi kuma bayan Qur'ani. Wannan mun ba ku amsa a cikin littafin ku, wanda a cikin ƙasar da muka yi sunansa Wa Ummiya. Dalilin Wa Ummiyan kuma sun tambaye mu fassarar wa ummiya ne, tunda mun ce sai Qur'ani, ba a iya gano fassarar wa ummiya ilahaini min dunillah sai an je wajen hadisi. To ka je ka nemi ƙasar ɗin da muka baku sunansa Wa Ummiya, mun yi bayani akan wa ummiya, ba sai an je ko ina ba. Ya zo a tura masa. To sannan kuma bayan mun yi shure-shure bai hana mutuwa, mi za mu yi? Za mu yi angulu da kan zabo. Mene ne angulu da kan zabo? Akwai waɗanda sun yi ƙarya sun ce ƙur'ani suke bi, suna da awar kamar ƙur'ani, amma kuma ba musulmin kirki ba ne. Sun raɗe da ƙur'ani don su yi mana sharri. To angulu da kan zabo za mu fiddo su dara da ranan gaba, su ma kowa ya gansu. Sannan kuma can in tafiya ta tafiya fa, a na tara za mu yi kai da kaya. Duk mallakan mine? Duk mallakan wuya ne. Shi kuma akan jagorori, in dai Allah ya ɗaga ka kai ƙur'ani kace kuma Allah ya ɗaga daraja ka, to kowa naka ne kawai. Ba maganar matsala ta samu wani kace ai ba nan makaranta yayi karatu ba, ai tunda ya ce ƙur'ani magana ta ƙare. Na 10 kuma shine in mun kai ƙarshen shi sunan shi ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Shi kuma ga kiristocin da suke zuwa suna musulunta hannun 'yan izala da hannun 'yan ɗariƙa, shi kuma sunansa ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Magana ta zama ta banza. Na 10 da za a kenan da ikon Allah. Ana gafarta malam. Wani zai ce to ai in aka yi, wani zai ce ai in aka yi wannan 10 ai shi kenan magana ta ƙare. Ai suna nan dab da dab, in suka ƙare ma wasu ai abin daga Allah ne, wasu za a ƙara ɗaukowa. Akwai kara da kiyashi yana nan ɗaukan mara sani, shi kuma littattafan nan ne za mu yi magana kansu ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma akwai kumburi ga doki, sakiya ga raƙumi, shi kuma ga malaman da suke zuwa suna mana sharri wurin hukuma ana kama mu, alhali su suka ƙirƙiro sabon addini fa. Waye sai ya ce Qur'ani sabo ne? Amma sai su je su ce wai mun ƙirƙiro sabon addini, sai a je a yi mana sharri. Su ma za mu tona su sai nan gaba. Sunan shi kumburi ga doki, sakiya ga raƙumi. Sannan kuma sai siyasa ta kankama nan gaba, shi kuma muna da siyasa. Akwai wata jam'iyya kowa bai santa ba kuma bai san sunanta ba, kuma ni na san akwai ta. Sunanta CDA, kuma jam'iyya ce ta malamai. Amma kai tun da sibeli ne baka san CDA ba. C ɗin nan ci ne, D din kuma da ne, A din kuma addini ne, ci da addini. CDA. Sanin gaba sai siyasa ta kankama. Malamai ne suna zanne wai jagorancin addini suke yi, da wani ɗan siyasa ya je ya miƙa musu kuɗi, to dandalin wa'azinsu kuma ya koma dandalin kamfe. In ba ka zaɓi wannan da ya bashi kuɗi ba sai ya kafirta ka duk tsallaka duniya. To in siyasa ta kankama za ku ji irin malaman wa'azinsu ya koma kamfe kawai. To don haka shi ma jam'iyya ce ta ku malamai, sunanta CDA, ci da addini. Za mu yi magana ta shi ma. Sai ƙungiya, sai siyasa ta kankama. To yau dai kada mu sabka a inda muke. Sunan wa'azinmu na yau shine gumakan zamani. To gumakan nan da ake magana, wani da an magana gunki dole ya nazari mene ne gumakan zamani, sai mu yi bincike, Allah shi zai mana bayanin su. Yanzu dai ga alamomi nan muna gani. Muna ganin jama'a suna yawo da hoton mushe a jikin motocinsu. Wani kuma ga hoton mushe jikin keke napep ɗinsa. Wani kuma ga hoton mushe ga wuya. Wani kuma jikin wayar sama ga hoton mushe. To.
Ala gafarta malam, ka tambayi 'yan siyasa, sun liƙa masu ran ma ba su yi masu amfanin komi ba yawancinsu. To ina ga kai da ka liƙa mushe kuma, wani amfani mushe zai maka? Saboda haka kaga ƙungiya da ita dama da ƙungiyar Izala da ɗariƙa da Shi'a da duk wata ƙungiya da ka sani ba su da alaƙa da musulunci, don musuluncin an sa mana sunansa ne tun kan mu zo, ba mu za mu sa. Kuma mai sana'ar ɗori in zai yi ɗori dama sai ya yi haƙuri da kukan wanda ya kare. Dama a lokacin da ka zo za ka ɗora mutum ya kare, dole ne ko ya zage ka ko ma ya cije ka, amma ba ƙin shi kake yi ba, so kake ya taka kai ya dangi shi ya tai daidai da kowa. To haka tunda mutanen nan addinin littattafan nan shi suka tashi suka sani, to dole in za ka yi musu gyara sai ka yi haƙuri da sharre-sharrensu. Kuma kar ka yi zaton wa'azin nan da muke ana yi ne wai nan gaba kwata-kwata ƙungiyoyi za su ƙare, littattafai su ƙare, ya zama sauran Ƙur'ani kaɗai, ba sauran littafi ko ƙwara ɗaya. Bai yiwa ai. Ai sharri ne wanda aka yi shi aka rufe. Kamar uba ne wanda ya zo mutuwa, gidan haya yake, ba gidan shi ba ne, amma sai ya tara 'ya'yan shi ya ce, to wannan gida da nake ciki nawu ne, kuma ya rubuta takarda, ya sa hannu, ya aje takarda, ya ce gata. To uban nan kuma sai ya kwanta ya mutu, kuma ga 'ya'yan nan da yawa. Shin yaya kake tsammani? Rikici bai faru ba? To malaman da suka rubuta littattafan sun rubuta sun ce na annabi ne, na addini ne, kuma sun kwanta sun mutu, kuma ga almajiransu sun riƙe. Yau da Allah ya sa malaman nan na littattafai suna raye, waɗanda suka rubuta duka, in muka je muka mace su ga bango, dole su ce kai wannan abin ƙarya ne. To sun riga sun mutu. Kuma su hadisan da aka rubuta ɗin, duk duniyan nan ba wanda ya isa ya yi aiki da hadisi. Zaman ka lahiya ma ka karyata su. Na farko a cikin hadisan nan ga su a gabanmu, an hana dariya, duk wanda ya dariya a hadisi dan wuta ne. Kuma an ce duk gidan da ake yawan cin nama to Allah na fushi da wannan gidan. A cikin hadisin. Kuma a cikin hadisin an ce duk gidan da yake da hoto ko kare to mala'ikun rahama ba su zuwa wurin. Ka duba cikin hadisan, kama je ka diba kowane littafi babban hadisi, ka je ka diba ma Ta'alimul Muta'allimi Tariqat Ta'allum, ta'alifu al-Imam Burhan al-Islam az-Zarnuji, talmizu sahibul Hidaya, shafi na 22, ya ce la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun aw suratun. Yace mala'ikun rahama ba su shiga gidan da yake da hoto ko kare. To ka je ka diba, to gashi kuma a passport, ala gafata malam, bai yiwa yanzu ka je Makka sai an ma hoto. Bai yiwa kowace ƙasa ka je, malaman ba su zuwa Makka. Dan me aka yi masu hoto? Baka isa kai ajiya banki ba sai ka ba da hotonka. Dan me kuma ka ɗauki hoto kuma suna yi? Bai yiwa a ɗauke ka aikin gwamnati sai ka kai hotunanka. Dan me suke yi? Kai karewa da na ce ma ba mai iya aiki da hadisi duniya. Shin kuɗin da ke hannunmu yanzu akwai kuɗin da bai da hoton mutum? To malamin, in dai za ka yi aiki da hadisi sai ka tara kuɗinka ka ƙone, kuma ka ƙara riƙe kuɗi. Kuma shi mai wannan littafi wanda na karanta yanzu ya ce littattafan da za ku riƙa aiki da su, daga kan shi ya ce ku ƙara amfani da wani littafi. Da ya rubuta nashi sai ya ce to na hore ku ku riƙa aiki da tsakin littattafai banda waɗanda za a yi nan gaba. Ya ce wa yaktaru al-atiqa dunal muhdasat. Ya ce qalu alaikum bil atiqi wa iyyakum wal muhdasat. Mai littattafan ya ce to na hore ku da tsoffin littattafai, daga nawunan gaba ka ku ƙara yadda da wani. Shi ne a maganar hoto ɗin nan da na rutse wani malami, kuma Allah ya sa shi ma ya san larabci gwargwado, kuma tare da shi muka yi ƙungiyoyin. Ka san ni ƙungiya ɗaya ne ta ɗariƙa. Malam Yunusa mai risala, ɗan uwana da ya tashi yanzu, shi ne wanda ya yi ɗariƙan ya dawo ya yi Izala. To ni Allah ya sa dama ban shige ta. Dama mu gwagwarmayan mu kan ɗariƙa ne, muna ganin Izala ba gaskiya ba ne, ɗariƙa ne gaskiya. Shi kuma da yana ganin da ya yi ɗariƙa ya bari ya dawo Izala. To kaga mu wawan zaman muka fara leƙawa, yanzu da muka dawo nan dole mu magana.
To shine da na rutse wani malami akan magana hoton nan, nace gaskiya malam bai kamata ka riƙe kuɗi ba, tunda an ce duk gidan da yake da hoto mala'ikun rahama ba su shiga. Wai shine sai zai ma lauya ya kwana, sai ce a'a, ai hoto na sassaƙa ake nihi, banda na ɗauka da kyamara. Sai na ce to alhamdulillah, tunda Allah ya sa kayi larabci gwargwado. Na ce ai ƙur'anin arabiyya ne, ƙur'ani larabci ne. To kuma sannan shi larabcin kuma yare ne waɗanda suka yi shi suna da littattafan larabcin. Na ce ka dubo wato durusul lughatil arabiyyati li ghairi nadiqina biha. Na ce ka ɗauko wanda aka buga a Libya ko ma wanda aka yi a Madina, shine garin larabci kurewa. Na ce ka je ka duba juz'ul awwal, juz'i na farko, a cikin darasi na 5, shafi na 31, tamrini na 8, ya ce iqra'il misal al'ati summa kawwin as'ilatan mislahu mushiran ila suwar taliya. Ya ce ai magana hoto, ya ce hoto wannan na kyamara shi ake magana hoto. Na ce ko juz'i na 2 ka duba, ka je ka duba a cikin juz'i na 2 wallafar Madina din, inda aka ce aljuz'u sani, aka ce ad-darsul rabi cikin hukuncin zu, shafi na 55, ya ce almajallatu zatu suwarin mulawwana. Ya ce hoto dai wannan mai launi shi ake magana wanda ake kyamara shi. Na ce sannan kuma ka diba cikin alkalimatul jadida, nan ma an ce na wannan darasin ya ce suratun ɗin nan shine mufradinsa, jam'insa kuma suwarun. In kuma abun nan hoto na sassaƙa ne, ai sunan shi timsal, jam'in shi tamasil. Da na tsare shi kuma shikenan sai na riƙe shi kuma sai ya zuru ya ce to gaskiya nan kam an dan samu matsala. To ai addini yan uwa tun da ba naka ba ne, dole mai shi ya gaya ma yadda za ka yi. Kana zanne kai tela ne sai aka kawo ɗinki, dole ka tambayi mai ɗinkin jamfa za a yi ko riga da wando, gajeren hannu ko dogo. To kai ɗin nan halittar ka aka yi aka yi ka, sai Allah ya kawo addini, dole ka jira ka ce to Allah ya ake yi. Amma in dai kai ka sa sunan, to ai duk annabawa akan wannan ne suka jayayya da al'umma, ka kirkiri abu ka sa mai suna ka ce mai addini ne. Haka ai suka ce ma annabi Hudu, qalu aji'tana li na'budallaha wa
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qala qad waqa'a alaykum.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب.
Atujadiluna ni.
أتجادلونني بأسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان.
To annabi Hudu ma kafin mu zo jidalin da ya da jama'a kenan, ya nuna masu magana Allah, ya masu kwatance, ya ce masu shi yanzu atujadiluna na iya atujadiluna ni, yanzu za ku yi mani jayayya fi asma'in, a cikin sunaye wanda sammaitumuha antum wa aba'ukum, wanda ku da ubanninku ku kuka sama abin suna. Yanzu saboda Allah wa ya sa sunan izala? Mutane. Wa ya sa sunan ɗariƙa? Wa ya sa sunan shi'a? Wa ya sa sunan ƙawa'idi da akdari da Buhari da Muslim? To shi kuma ƙur'ani daga wa aka same shi? Nahnu naqussu alayka.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Ka ji sunan shi daga Allah, sunan ya zo hazal qur'ana, wannan ƙur'ani. To shi Allah ya sa sunan, su kuma wancan ku kuka sa sunan. Duk annabawa in ka ji suna jidali da jama'a akan sunaye ne wanda su mutanen suka kirkiro. Ko Yusufa ma abin da ya magana da mutane kenan, ya ce masu mata abuduna min duni.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Inil hukumu.
إن الحكم إلا لله.
Amara.
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Zalika ad-din.
ذلك الدين القيم.
Walakinna akasara.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To ko Yusufa jayayyar da ya da al'umma ke ne ce babu abin da kuke kira koma bayan na Allah, sai dai sunaye ne wanda ku kuka sa sunan da kanku. Amma shi hukunci Inil hukumu illa lillah, hukunci ba na kowa ba ne, kawai na Allah ne. Amara, shi kuma Allah ya yi umarni, Allah ta abudu, kar ku bautawa kowa illa iyyahu, sai dai shi. Muhammad ma da ya zo ya ce in hiya illa asma'un
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Kaji shi ma Muhammad abin da ya zo kan shi kenan akan ka sama abu suna kuma ka ce addini ne. Da haka addini na Allah daga Allah yake kuma na Allah ne. Ala lillahi din.
ألا لله الدين الخالص.
Allah ya ce ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, tsabtataccen addini na Allah ne kawai. Amma duk abin da kuka kira, wallazina tad'una min dunihi.
والذين تدعون من دونه.
Wallazina takazu min dunihi.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
To amma ka san matsalar da take faruwa? Ko can baya waɗanda suka yi bautar gunkin su ba su gamsu cewa gumakan Allah ba ne. Dan yanzu duk malamin duniya in ka tambaye shi akan malamansa zai ce mu ba mu ce alloli ba ne. Ai hujjar su cewa suke ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ba dan komi muke masu da'a da biyayya ba, abin da muke so illa li yuqarribuna ila Allah, muna so su kusantar da mu ne zuwa ga Allah zulfa, kusanta irin ta daraja. Su suka san Allah, muna so su ja mu ne su yi mana jagoranci. To kaga waɗancan ma haka suka ce, na yanzu ma kuma abin da suke faɗi kenan. To menene gunki? In aka ce gunki yana da buƙata a gano menene gunki. To ba mu za mu yi bayanin me gunki ba, shi Allah da ya hana a bautawa gunki shi zai mana bayani. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yu'minun.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Al'umma, muna so a yi haƙuri a biyo mu a hankali dalla dalla, muna da karatu a wurin nan. A biyo mu a hankali dalla dalla, za a feɗo biri tun daga tsakiyar kansa sai an je bindin kafiri. Aka ce alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, baka ga waɗanda aka ba rabon littafi ba? Yuminuna bil jibti wa baguti, suna yin imani da aljibt wa bagut, waɗannan su ne asalin gumaka. To menene jibt? Aljibtu shine duk gunkin da zai zama shi ba shi ya sa ka bauta mai ba, kawai ka sassaƙa shi ne a je ke bai magana, bai san abin da ake ciki ba. An yi shi da dutse ko an yi shi da komi wani irin abu aka yi shi, to wannan abun shine ake kira aljibt. To akwai kuma at-tagut. Menene at-tagut? Daga baga ne aka samu sunan. Menene baga? Ƙetare iyaka. Idhhab ila fir'auna innahu mi baga. Fir'auna ai ba sassaƙa ba ne, mutum ne, amma sai aka ce baga, ya ƙetare iyaka. To daga nan aka samo sunan at-tagut. Duk wani abu mai motsi da zai baka doka ba ta Allah ba, wannan shine tagut. Ya ƙetare ta Allah shine bagadin, ya ƙetare iyaka ta Allah. Baka ji sadda ruwa ya ƙetare iyaka ba zamanin Nuhu, aka ce inna lamma bagal ma'u, ruwan ya ƙetare iyaka ne ai. To shi ma mutum ga na Ƙur'ani shine nawa? Na Allah. To da ya ƙetare shi gunki ne. To duk wanda ya kai mashi hukunci, yaya maganar take a wurin Allah? Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به.
Kaji sharri. To ai mun gano ɗagutu dai shine gunki wanda zai gaya ma magana wadda ba ta Allah ba ko? Allah ya ce shin alam tara, ko ka leƙa ka ga ilal ladina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, su suna riya cewa sun yi imani da abin da aka ba Annabi Muhammadu, a zaton su su musulmi ne. Wa ma unzila min qabli, kuma suna riya sun yi imani da sauran littattafan baya wanda aka kawo ma sauran annabawa. Amma kuma matsalai yuriduna an yatahakamu ila taguti, suna so su riƙa kai hukuncin su zuwa ga tagut.
Duk wanda kuka yi magana ta addini sai ya ce to yanzu a duba cikin Buhari mana a gaya yake, to ai Buharin gunki ne. Da kun fara magana ya ce to mai Akadari ai yayi wannan bayanin gunki ne ai. Wa qad umiru an yakfuru bi, alhali an umarci mutane su ba su baya. Amma wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Shi wa shaytan yana nan so yake ya ɓadda su, ya matsa gaya iyakar ƙoƙari. To gumakan nan kashi nawa ne? Gunki kashi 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 huɗu ne. Kujeru ne ga sunan guda huɗu. Duk wanda ka ɗauka ka ba wani bayan mai ita, wanda ka ba ɗin gunki ne. Na farko ilahantaka. Allah shi ne kawai abin bauta, ba a bautawa kowa sai Allah. Kuma duk mutanen kirki sun yarda da haka. Shahidallahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
La ilaha.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Shahidallahu, Allah da kansa ya shaida la ilaha illa huwa, ba wani abun bauta sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Sai aka ce kai wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, masu ilimi ma ilimin addini na gaskiya sun shaida ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Saboda haka duk abun da ka bauta mawa bayan Allah, sassaƙa shi akai ko dunkula shi aka yi da ƙasa, bagiro ne ko tsamiya ce ko mine ne ka bauta mawa, wannan abun gunki ne. Kujerar farko kenan ta ilahantaka. To ta biyu kuma sai magana koyi. Wane ne ake koyi da shi a addini? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Laqad kana lakum.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Saboda haka a ɓangaren koyi kuma laqad kana lakum fi rasulillahi, ko ka karanta iswatun hasanatun ko uswatun hasanatun, duk ɗaya ne. Allah ya ce manzon Allah shi kawai ake koyi da shi. To saboda haka kujeran nan ta koyi kuma ta Annabi Muhammad ce. Duk wanda kai koyi da shi gunki ne. In kai koyi da Maliku, ka gunka shi, gunki ne wurinka. Da ka yi koyi da Shafi'i ko Ahmad bin Hambali ko Abu Hanifa ko Abdul Qadiri ko Shehu Tijjani ko Abubakar Gumi ko Mai Tatsine ko Ayatin Lahi Khomeini ko Ibrahim Inyasi Alkaulahi, duk wanda kai koyi da shi ka gunka shi, baka da ta cewa wurin Allah sai wuta. To ɓangaren sunan addini fa, shi ma wannan kujera ta Islam ce, addinin da Allah ke ansa musulunci kawai. Inna dina inda Allahi.
إن الدين عند الله الإسلام.
To sai kujera suna na addini shine musulunci. Wannan kujerar ta musulunci ce kawai, inda addini ne. Inna dina inda Allahi, addini a wurin Allah al-Islam, musulunci kawai. Dan haka izala gunki ne, ɗariƙa gunki ne, alaƙato gunki ne, shi'a gunki ne, faiba gunki ne. Duk wani abu da ka danganta shi da sunan addinin ka, wannan abun ka gunka shi. Kiristanci da Yahudanci gumaka. To sai kuma littafin da ake yin addini da shi. Inna hadha alqur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
To menene zai gyara halayenka kai addinin? Qur'ani shine giris din da shi ake yin addini kawai. Don haka bayan littafin Allah alƙur'ani kuma duk littafin da kace za ka ɗauka kai addini to gunki ne. Mu ɗauki ɓangaren hadisi kamar yadda muka faɗi, Buhari ko Muslim ko Baihaqi ko Turmuzi ko Nasa'i ko Duratun Nasihina, ko ɓangaren fiqihu na qawaidi, Akdari, Ishmawi, Izziya, Risala, Mudawwanatul Kubra lil Imam al-Baihaqi, ko tarihi, durusu tarikh, durusu tarikh, ko tarihu tashri'il Islami, ko qisasul anbiya'i, duk wani littafi da ka ɗauka za ka yi addini, to a wurin Allah wannan gunki ne. To amma da ka fara wannan magani sai a ce "Wannan fa ana tsoro kada wani bala'i ya same shi." Da ka fara wannan magana sai a riƙa cewa to ai abin da ake tsorace mashi kada wani bala'i ya fara mashi. Bawan Allah kenan. Ai an tsorata Yahudu kafin wannan. Kalu Yahudu.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة.
Wa ma nahnu.
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك. وما نحن لك
Yayi wuta wajen wa'azi, qalu yahudu suka ce ma ji tana bi bayyana, baka zo mana da hujja ba. Hujja ba. Suka ce wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, ba mu barin gumakanka dan wannan surutun naka. Suka ce wa ma nahnu laka bi mu'minin, ba za mu amince maka ba. Suka ce in naqulu, ba abin da muke gaya maka, muna tsorace maka, abin da muke tsoro illa ataraka ba'du alihatina bisu'in, muna jin tsoron ba'du alihatina, sashin gumakan mu su shafe ka da wata fitina, muna tsoro kada a shanye maka hannu. Shine Allah ya tambayi mutanen duniya ya ce alaysa Allahu bi khafin abda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه.
Allah ya ce shin alaysa Allahu bi khafin abda, shin Allah bai ishi bawa ba? Amma gashi arna wa yukhawifunaka bil ladzina min dunihi, suna tsorata ka da wani abu wanda ba Allah ba. Kai ka ja da Qur'ani magana Allah, baka ji tsoron bala'i ya faɗa ma ba, sai dan na ja da mushe. Mushe. Kuma yanzu nan in na gama wa'azin nan, nan take kawai shikenan zu sai na ji hannuna da ƙafata sun shanye, na yi haka daga nan har na rasu ban warke ba. Wallahi tallahi ban nadama in ba Qur'ani, saboda Allah bai ce faɗin gumaka zai azama jinya ba, kuma ko kai annabi ne kana iya jinya, domin Annabi Ayyuba ya yi jinya, wa Ayyuba iznada.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
To shi ma Ayyuba shehunan suka shanye mai hannu. Kuma yanzu sai na gama wa'azin nan na yanke jiki na faɗi na mutu. To su waɗanda suka rubuta littattafan su ma sun mutu, littattafan suka kashe su. Jahilun min alquran. Wa Ayyuba iznada rabbahu, ka duba Ayyuba bai kira ubangijinsa ya ce anni masani yadurru, cuta ta safe ni, wa anta arhamur rahimin. Kai in ana tara masu tausayi Allah kana gaban su. Roƙon Allah yake ya yaye mashi jinya, cuta ta same shi. Saboda haka kada ka tsorata mu da cewa ai in muna wannan magana bala'i zai fada mana. Wani kuma shi abin da zai magana, to ai matsalar su da suke kama suna, su yi wa'azin su mana. A to har gafarta malam, kama suna mu wanda muke koyi ba da Qur'ani ba? To ai cikin Qur'anin muka ga kama suna. Wa Qaruna wa Fir'auna wa
وقارون وفرعون وهامان.
To za ka tare masu suna. Ya ba za mu kama suna ba, mu da kuke koyi da Qur'ani, ga sunan da ke muna ta gani cikin Qur'ani. Jifa suna sarraf aka ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Kuma suna raye aka yi magana, ga su ake magana su. Da suka ce ba za a kama suna ba, sai da Fir'auna ya je gaban Musa ya ce wa qala Musa ya Fir'aunu.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Ya ai nan gaba ma gida gida za mu bi in gaya ma muna sallamo ma mu ce kai, nan gaba gida gida za mu riƙa sallama ma mu ce ko ma Qur'ani. A to ga Musa ya ce wa qala Musa ce ya Fir'auna, ka kai Fir'auna mulki? Amma ya ce inni rasulun min rabbil alamin. Da haka tunda koyi muke da Qur'ani dole ka ji an kamo suna. Kuma ba mamaki ka ce to ai su mutanen nan da muke bi ai mutanen kirki ne, yanzu irin ɗawainiyar da su shehuwa ne suka yi, to ai shi a wurin Allah ko annabi kai koyi da shi wanda ba a ce kai koyi da shi ba, kawa Allah ne. Yanzu mu Muhammadu za mu koyi da shi, Isa iyaka mu imani da shi, Musa iyaka mu imani da shi, kuma annabawa suna da iyakan matsayinsu a wurin Allah. Ko annabi ka ba matsayin da ba Allah ya bashi shi ba, sai Allah ya sa ka wuta. A coci wa ake kira ne? Annabi Isa ake kira, ba annabin Allah ba ne? Ko da mutanen da aka kira din mutanen kirki ne, na yadda mutanen kirki ne, ina Allah ya ce ai koyi da su? Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Ita tafiya mu ji inda za a kai su, gashi dai sun riƙe Isa, sun riƙe Uzairu, amma bai bai.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل.
Ita tafiya mu ji yadda za a ta kaya.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
To ji fa Uzairu da Isa suka riƙe, kuma Allah ya tsine musu albarka. Saboda riƙon da suka yi bai bai suka riƙe. Da haka wanda ka riƙe ko Mutumin kirki ne, to ina Allah ya ce a yi koyi da shi? Sai da aya. Mu Muhammadu Allah ya ce a yi koyi da shi, shi muka riƙe kam kam. Qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalatin nasara al-masih ibn Allah, nasara suka ce kuma Isa dan Allah ne. Sai aka ce zalika qawluhum bi afwahihim, wannan magana su ce da bakunan su. Dama yudahuna qawla allazina kafaru min qablu, magana kafirai ta yi kama da juna tun kafin yau. Sai Allah ce qatalahumullahu, Allah ya tsine masu albarka. Anna yufakuna, ta yaya suke kirkirowa Allah ƙarya? Kaji wanda ya riƙe Isa da wanda ya riƙe Uzairu da yake sun riƙe ba yadda Allah ya ce ba, wuta za su. Balle kai yanzu dan ka riƙe wani shehi ka ce ba za a yi magana akan ka ba. Kuma ka san hujjar jahili, shi hujjar jahili ca zai ƙungiyar nan daga nan har Makka ita ake, Madina ma ita ake. A ba ƙarya yake ba, a batta ma Makka ita ake yi, Madina ita ake yi. Ina ayar da ta ce ai koyi da Makka ko Madina cikin Qur'ani? Ga tambaya. Tambaya ita ce, wa ya kori annabi daga Makka ya koma Madina? Ba mutanen Makkan ba ne, Larabawan? To da suka kori annabi, sata ya masu ko matansu ya nema suka kore? Akan Qur'anin ne ai. To dan an yi abu a Makka yanzu ka mana barazana da Makka? Tun kafin ka zo duniya aka gaya mana su Larabawan ba mutanen arziki ba ne wasu daga cikinsu. Al'arabu ashaddu kufran.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
To mutanen da suka kori annabin sai da suka ga abun mai kyau ne suka yi ta nadama. Allah ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Larabawa sun fi kowa kafirci da munafurci. Su kori annabin ba za a yi magana kansu ba? To ba mamaki kuma ka ce to ai Madina nan suka rungumi annabi hannu bibi. To har Madina inda aka kori annabi daga Makka ya tare can, ai mun ga ana wannan ƙungiyar tamu. To Qur'anin tun annabin na raye aka gaya masa cikin Madinan munafukai na nan tunjim, wa mimman haulakum min al
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة.
Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi, waɗanda ke daga cikin waɗanda ke gehen ku na Larabawa munafiquna, akwai munafukai. Sai aka ce wa min ahlil Madina, daga mutanen garin ma nan Madina akwai munafukai. Amma su na garin ha
مردوا على النفاق لا تعلمهم.
Aka ce su na garin, ka san munafukin gari shi, maradu sun goge alal nifaqi akan munafurci, la ta'lamuhum, baka sanin su. Gobe da kun haɗu sai ce kai ai an daɗe ana kuma ai muna nan wurin kusa da wajen abin nan. Kuma in wayewa ce kake tunani wai Makka da Madina ai suna da wayewa tuntuni, to Allah gafarta malam, in dai magana addini ce, magana wayo da kake magana, dan Allah jama'a, wa ke yin jirgin sama? Wanda ya kai ya jirgin sama bai da basira? Wanda ya waya da kake bugawa ai magana bai da basira? Yayi kumbo bai da basira? Yayi kwamfuta uwa uba yana da basira ko bai da ita? To amma zai kunna kendir ya zo yana ma kendir din sujada yana cewa ya taimake shi. Ana magana addini, wayan ka bai ko bature bai wannan? Dan haka kakkai man la'akari da magana ka ce ai wayewa Makka ma fa suna wannan abu, ko ka ce ai wannan abun an daɗe tun kakannun kakannu. Allah gafar na mana, giya bata daɗe ana shan ta ba. Shekara ta nawa daga aka fara giya? Wa yas'alunaka anil khamri, daɗe wata ta sa ta zama halal. To dan dariƙa ta daɗe ya ce ki zama kafirci? Dan shi'a ko izala ta daɗe ya ce ki zama kafirci? To dan haka mu Qur'ani muka ce, suna kuma sai wanda ya yi ma, duk wanda ya yi ma samana. Amma mu sunan mu musulmi, addinin mu kuma Qur'ani, kuma ba mu yadda da kowane suna ba sai musulunci, ba mu yadda kuma da kowane littafi ba sai Alqur'ani. Amma suna kai in kaga Qur'anin nan da muka ce sai shi, in shine sunan shi mai tatsine a wurinka yayi ita yi, in shine kai ganin ka suna mai kada kato ya rage wurinka. Duk da yadda ka ɗauki Qur'ani ita yi kawai, kada ka fasa kawai. Kuma hujja kawai muke magana da ita, babu magana tashin hankali. Ba mu zo da niyyar mu zagi wani ba. Tun da muke wa'azin nan kaji an zagi wani ne? Kaji an zagi wani?
Bayani ne kuma dole a kira sunanka a yi bayani in ka ɓadda mutane, domin nan gaba in kuka yi haƙuri ku biyo mu, nan gaba za ka ji yadda annabawan kowa ya yi zamani da irin gunkin shi. Saboda haka kowane lokaci da kalan gumakai ne. Mu ga namu muna magana kansu, waɗanda kuma suka gabace mu za ka ji su kuma annabawan baya da sauran jama'a baya, za ka ji su kuma waɗanne gumaka suka yi fama da su. Shugabanmu da muke koyi da shi, Annabi Muhammadu, shi ma nan gaba za ka ji wane gunki, waɗanne gumaka ya fama da su. Mu dai haƙuri a biyo mu kaɗan ɗaya bayan ɗaya. Kuma kai mai wa'azi, shirya ma abu haka. In dai ka ce za ka yi wa'azi dan Allah, sai ka shirya ma abu uku nan. Na farko, kai mai wa'azi, matsayinka bai wuce a zage ka gaba da gaba ba. Kai mai wa'azi, matsayinka bai wuce a kulle ka ba ko kai waye. Kai mai wa'azi, matsayinka bai wuce a kashe ka ba ko kai waye. Saboda wai dan ya nuna an kama ka, an je an halakar da kai, an kashe ka, ba shi nuna baka da gaskiya ba. Annabawa nawa aka kashe? Innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. Ba a kashe annabawa ba? To da haka kai mai wa'azi, in dai zaka yi dan Allah, sai ka shirya ma ɗauri da zagi da kisa. In ka shirya ma wannan, sai ka ci gaba da bugawa. Kuma ya al'umma, kai ranka ya daɗe, hattara. Abinda muke so da kai, kada ka goce an toka da buhun bala'i sama, kakka goce, mi suna abin da ake gocewa ne, kakka goce iccen da ya toka da wannan bala'i. Na farko, kai dai ba addini ka sani ba, boko kai. Ta baka san littattafan addinin Musulunci ba. A'a, littafin da aka danganta zuwa ga Musulunci, ka san adadinsu, ka san nawa ne? Baka sani ba. Shin Alƙur'ani muka ce, don haka idan wasu suka je suka ƙulla sharri suna kai mana, ana mana sharri, ana kamawa ana ɗaurewa, to mu kana iya kamawa ka ɗaure ka kashe, amma bala'in da zai faɗo maka shi ake duba maka. Waɗanda za su zo su tsugunna gindinka su ce ma kaza, su ce kaza, in kana da hankali, magana addini ce, kakka sa bakinka, tunda a cikin constitution ɗinka an ce an ba kowa yanci addininsa. Wani ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, wani ya ce Maryam Allah ce, wani ya bauta ma kendir, ni kuma na zo na ce littafin Allah. Allah ta bana a ce ni kuma ban da yanci. Balle wannan gwamnati ta yanzu, gwamnatin siyasa, wadda bambancin ta da gwamnatin mafarki kaɗan ne. Gwamnatin siyasa ce ba. Ɗan bambancin da gwamnatin mafarki, gwamnatin mafarki ce za ka kwanta cikin mafarki, kai ne sarki, kai ne kaza, ga wannan kuɗi, sai ka tashi kaga iska ne. Kuma kai a gwamnatin ka ai na san kana neman barayi, ko ba a neman barayi a kama su? To su masu wannan littattafan sun halatta sate, sun ce ba komi, kuma gashi a littafin za mu karanta sata dai wannan. To a saurara, sata da ake magana sun halatta, ba sun haramta ba fa, sun halatta sate. Yanzu a sallah akwai abin da za a yi sai a ce kai kabli, ko in kai sallah a ce in kai kaza ba a za ka yi. To malaman a littafin sai suka ce, a cikin littafin suka ce cikin sallah, kana cikin sallah in ka sa hannu ka sato kuɗin wani, suka ce sallah ka tana nan. Eh, duk da sata. Ka je ka diba cikin Akadari, Akadari kuma wannan Akadari, wannan abun banza, Akadari wannan da ke gidanka. Ka je ka diba babun fi sahawi, ya ce wa man salla bi haririn aw zahabin aw saraka fi salati aw nazara muharraman fa huwa asin wa salatuhu sahihatun. Don Allah ka je ka diba cikin Akdari a cikin babun fi sahawi, ya ce man salla bi haririn aw zahabin, wanda ya salla da alhariri ko kuma zinare, aw saraka fi salati, ko kuma ya sata a cikin sallah, aw nazara muharraman, ko kuma ka kalli wata mata ka kare kai ta kallon mace kallo irin na sha'awa kuma muharramarka a cikin sallah, sai aka ce wa salatuhu sahihatun, wannan sallah shi tana nan. To dan Allah suka ce mai sabo ne, amma sallah shi na nan. To don Allah a Qur'ani menene siffan masallaci? Qad aflahal
قد أفلح المؤمنون.
Ne siffa?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Ina baka ma'arifar ya ce qad aflahal mu'minun.
Haƙiƙa masu imani sun samu cin nasara. To me su fasu? Allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne a cikin sallar su suke jin tsoron Allah. Sata tsoron Allah ce? To in ba tsoron Allah in kai sallar ba sallah aka ce. To sai kuma cikin sallah sai kai sata. To ai shi yasa sai kaga an saci abin da takalmi a masallaci, ai malaman suka ce ba komi. Sai kaga an sace ma waya a masallaci, a littafi aka gani mai abin sallah shi na nan, amma kuma wanda ya ce sai Qur'ani shi kuma sai aka ce kafiri ne bai da sallah, wannan duk abin da ya Allah bai so ne. Kuma ba mamaki in ka je ka tada dan salaf sai ya ce maka ai wannan Akhdari ne, fiqihu ne, ai ba hadisi ne magana ba. To duba cikin hadisi mana, aka shi hadisi ma bai tsaya a sate kadai ba, hada zina ya ce wa in sara wa in zana wa in saraka ala ragami anfi Abi Zarr al-Ghifar. Yace ko mutum yayi zina ya mutu yana zina yana sata, to lahira zai je aljanna lafiya kalau. Yace ko yana shan giya, in dai yana sallah to ba ko yayi zina ko yayi sata, a hadisi kuma. To me yasa sai kaga ana sata kuɗin gwamnati? Zaka ga musulmi ya hau gwamna ne ko ciyama ko wani abu ya sace kuɗin gwamnati, ai an halatta masa ne. Kuma gashi ana ta yaƙi da rashawa da cin hanci. In gaskiya EFCC suke yi, ai ga waɗanda suka halatta sace, kamata ai duk su kama yan littafi. In dai EFCC za ta yi aiki, duk wanda ya karanta wani littafi bayan Qur'ani a kamo shi, ai ga su suka halatta sata yaki. To sai ka ga malaman yanzu gashi, shi yasa malaman suke tahiya Makka su riƙa ansa kuɗin hadaya na alhazai. Ai baka ga ana group ba, kawai ka gama aikin hajji sai wani ya zo ya ce ku kawo kuɗin hadaya ku, duk sai an shi kuɗin hadaya gaba ɗaya. Malamin da ya dawo ya canza ma gidansa fenti ya sai sabuwar mota, sai kuma wata shekara. Saboda haka shi yasa cin hanci yayi yawa, don littattafai su ne bala'i a duniya. A ƙasashen duk da kaga ana yaƙe-yaƙe ta dalilin littattafan nan ne, su suka raba kan jama'a. Saboda a musulunci duk wanda ya liƙa kanshi da musulunci ba wanda bai aiki da Ƙur'ani, sai dai ya haɗa Ƙur'anin da wani abu. Amma duk littafin da ka sani akwai ƙungiyar da bata yarda da shi ba, amma ta yarda da wani. Kuma duk ƙungiyoyin nan ai ga annabawa Allah ya kawo mana cikin Ƙur'ani. In ka kafa ƙungiya yanzu cikin annabawan nan da wani annabi kai koyi? Muna da annabi Nuhu, muna da Adamu, muna da annabi Hudu, Salihu, Shu'aibu, Ibrahima, Isma'ila, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Yunus, Ayyuba, Zakariya, Yahaya, Dauda, Suleiman, Musa, Haruna, Lutu, Uzairu, Alisa, Zulkifl, Ilyasa, Idrisa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabawa 26, cikin su wane ne kai koyi da shi da ka kafa ƙungiya? To ga salihan bayi waɗanda malaman sun ce ba annabawa ba ne, kamar Imrana, Luqman, Taluta, Zulqarnaini, Zaidu, Maryam. Cikin waɗannan su kuma da wani kai koyi? Duk wani mutum da ya ce zai yi addini dole sai addinin da Alƙur'ani ya zo da shi, saboda ai ba a san da addinin ba sai da Ƙur'ani ya zo. Ko ba haka aka ce ba? Wa in kunta min qablihi
Wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin.
Sai aka ce to wa in kunta min qablihi, kafin zuwan Qur'ani Muhammad kai kanka laminal gafili ne, kana daga cikin daga falallun baka san gabas ba balle yamma, har ka addini ba abun da ka sani. Mi ya wayar ma annabi da kai ya zama manzo ya gagari duniya, kuma maraya ne ga uwa da uba, amma ya gagari masu uwa da uba. Saboda haka ya al'umma, mujirman bayi kafin mu mu zo Allah ya ta jera su ana ta magana su cikin Alkur'ani. Idan ka diba an magana Fir'auna, an yi magana Hamana, an yi magana wa, an yi magana Samiri, an yi Jaluta, an yi Abi Lahabi, an yi Azara. Gumaka kuma da muke magana kan gumakan zamani, to annabawa ma sun yi jidali da gumakan zamaninsu. An yi jidali da Wuddan, Suwa'an, Yagusa, Ya'uqa, Nasara, Ba'alu, Bahira, Sa'iba, Wasila, Ham, Ijilan, Lata da Uzza da Manata. Ga gumakan zamanin Musa, shi Musa irin gwagwarmayar da yi. Annabi Musa da Allah ya kira shi su munajati, qala fa inna qad fatanna qaumaka.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
To don Allah al'umma ku saurara ku ji jidalin da Musa ya yi da gumakan zamanin shi. Saboda haka Za mu bi annabawan nan ɗaya bayan ɗaya, ka ji kowane annabi irin gwagwarmayan da yake da gumaka. Ƙala, sai Allah ce, fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika. Haƙiƙa mun fitini mutanenka bayan tahowarka nan wajen munajati. Wa adallahum Samiriyu, Samiriyu ya ɓadda su. An ɓoye suna ne? Kuma shi Samiriyun malami ne fa, duk malamin duniya ya san Samiriyu malami ne. Da haka yanzu idan mutum ya ɓadda jama'a, ko ni ne na ɓadda mutane, dole a faɗi sunana a cewa adallahum ɗan masussuka. In Shehu Tijjani ya ɓadda, wa adallahum Shehu Tijjani, wa adallahum Ibrahim Kaulaha, wa adallahum Ayatullahi Khomeini. Duk wanda ya ɓadda a faɗi sunansa daidai ne. Kuma duk lalacewa irin ta Fir'auna, shi fa Fir'auna bai yarda ɓadda mutane yake yi ba. Wannan shi ya nuna mana malaman ba ranar da za su fito su ce, to jama'a ku yi haƙuri, da can ɓadda ku muke yi. Ba ranar da za su faɗi. Saboda Fir'auna duk irin bala'in shi ya ce shi ne Allah, ya ce komi, amma bai yarda ɓadda mutane yake ba. Saboda haka ya fito ya lacca ya ce, qala Fir'aunu ma urikum illa ma ara.
قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Qala Fir'aunu, Fir'auna ya ce, ma urikum illa ma ara. Ba ku da wani ra'ayi sai nawa, shine ma urikum, ban gwada muku komi, illa ma ara, sai abin da na gani. Gaskiya nake gaya maku, wa ma ahadikum illa sabilar rashad. Ban shiryar da ku komi sai sabilar rashad, hanya shiryayya ita nake nuna muku. Ka ji wa Fir'auna. To shi yasa su ma malaman yanzu duk halakan nan cewa suke wannan shine daidai. Allah ka wani wuri ya karyata Fir'auna ya ce, wa ma amru Fir'auna.
وما أمر فرعون إلا وما أمر فرعون برشيد.
برشيد. Allah ya ce wa ma amru Fir'auna bi rashid. Umarnin Fir'auna ba shiriya ba ne da can ya ce wai shiriya yake ba mutane. Allah ya ce wa ma amru Fir'auna bi rashid. To ya za a yi ba shiriya ba ne kiyama, to me zai faru? Ya qadumu.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار.
Ranar kiyama Fir'auna ya qadumu qaumahu yawmal qiyama. Zai gabaci mutanen shi ranar tashin alkiyama, yana gaba suna biye, ana tafiya fa aura da humun nar, sai ya ribza da su wuta kawai, magana ta kare. Kuma duk da haka, shin malaman littattafan nan ba cewa suke addini ba ne? To shi ma Fir'auna cewa wannan abun addini ne. Fir'auna cewa addini ne. Wa qala Fir'aunu zaruni aqtul.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Zaruni aqtul. Dan Allah dan Annabi saurari Fir'auna. Wa qala Fir'aunu, Fir'auna ya ce zaruni, ku banni, aqtul Musa, in je in kashe Musa, wal yad'u rabbahu, ya je ya kira Allah nasa. Yace abin da nake tsoro, abin da yasa na ce muku zan kashe Musa, ga dalilin. Fir'auna ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoro kai ya canza muku addini, wa an yuzhira fil ardi fasad, ya bayyana banna a bayan ƙasa, shi nake tsorace muku. To yanzu malaman nan dan Allah mene ne bambancin kenan? Su ma yanzu cewa suke wannan abun da muke yi ba addini ba ne, wai za mu canza addini. A wurin su, su wancan kuma shine addini. To Fir'auna ma fa haka ya ce. Kuma ka san wani abu? Su malaman can cikin zuciyarsu sun san gaskiya ne, saboda in ka ce Qur'ani ƙarya ne sai su ce "Mm-mm, ba mu ce ba." To a wannan aqida Fir'auna ce, shi ma can cikin zuciyarsa wajahadu bihi
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Ka duba mana.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
To wajahadu biha, Fir'auna ya yi jayayya da abin da aka zo mashi, waɗannan hujjoji ƙwara tara. Duk abin da Musa ya zo da shi, Fir'auna ya yarda can cikin zuciyar shi, amma ga zahiri ne wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Amma cikin ran shi ya san abun gaskiya ne, ya ƙi abun ne kawai, ya yi jayayya saboda zalunci da girman kai kawai. Idan haka su ma malamai yanzu sun san Qur'ani gaskiya ne, amma magana su ce gaskiya ne gaba da gaba, suna iya faɗin Qur'ani gaskiya ne, amma suna iya cewa amma ba a iya gane shi ne sai an bi ta ɓangaren. Ka san wani lissafi da ake, sai a ce in ka diba hukunci baka gan shi cikin Qur'ani ba, to dawo cikin hadisi. In ka diba baka gan shi hadisi ba kuma, sai ka dawo fiqh.
To wane ne babba kenan? Kamar yanzu in ce ne, to wannan ƙarhen na mota ka gaskiya ka diba nan Dutsen Ma, in baka same shi ba daga nan sai dai ka je Katsina, in ba shi Katsina daga nan kuma sai dai in ka je Kano. To ya nuna ina ne babba kenan? To kaga yanzu ta bayan wage sun ma dubara baka gane ba, sun nuna fiqihun nan shine gaba, amma kai ba lalle ka gane ba. Dan haka in mutane suka ba da, in aka ce dalla ya ɓace, a dalla kuma fa ya ɓatar. Dalla ya ɓace, a dalla fa ya ɓatar. To akwai Iliyasa, shi ma Iliyasa ya yi zamani da kalar gunkin shi, sunan gunkin Ba'al. Iliyasa suna ta bugawa, aka ce wa inna Iliyasa.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Yaya?
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Gaba.
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
To yanzu zamanin Iliyasa, shin shi da ya zo ya faɗi Fir'auna? To ai ba zamanin su ɗaya ba. Da haka shi Ba'alan na shi ya damai. To shi kuma can Musa kaji ya faɗi Ba'alu. To mu ma yanzu kuma kan zamanin mu dole mu bayanin su, saboda a wannan lokacin muke nasu, su suka dame mu. To yanzu na zo in kama cewa duk wanda ya bi Samiriyu kafiri ne. To ina Samiriyu? A to ga gunki kana magana kuma kana wai magana kaza. Shi yasa aka ce wa'azin sunan shi gumakan zamani. Shine aka ce wa inna Iliyasa, lallai Iliyasa laminal mursalin, yana cikin ma'aika. Da Allah wa ya naɗa shi? Kai kuma malaman nan wa ya naɗa su? Shi yasa ba magana su. Iz qala li qaumihi ala tattaqun, ya ce wa mutanen sa, shin yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Atad'una ba'alan, yanzu kun kira Ba'alu ku bauta mashi ku bar Allah. Nuhu shi ma yayi zamani da nasa. Wa qala Nuhu rabbi wa qalu la tadharunna alihatakum.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا.
Kaji suke yin bayani suna cewa la tazarunna alihatakum, kar ku bar gumakanku, kar ku yadda ku sake a raba ku da gumakanku. Wala tazarunna wuddan, kar ku yadda ku bar wuddan, wala suwa'an, kar ku yadda ku bar suwa'a, wala yaghusa, kar ku bar yaghusa, ya uqa ma kar ku bashi, wa nasra, kar ku yadda ku ba su. Kuma sai Allah ya ce su waɗannan gumakan su ba na sassaƙa ba ne a aji, a'a, su gumaka ne na mutane. Ayar gaba ta ce wa qadmi.
وقد أضلوا كثيرا.
Shi yasa na tambaye ka, in ka san larabcin ka san bambancin dalla da aballa. In aka ce dalla ya ɓace, aballa ya ɓatar. In aka ce dallu wa adallu. Qul ya ahlal kitabi, ja irin ayar su ji inda jam'i yake. Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la ta qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa.
ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل.
Gaba.
وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Kaji sai aka ce wa adallu kasiran wa dallu an sawa'is sabil. Da haka in an ce adallu sun yi mi? Sun batar. To shine sai aka ce su ya gusa ɗin nan da ya uka da nasara ɗin nan, wa qad adallu kasiran, sun bar da mutane da yawa. Da haka ashe gumaka ne irin masu magana irin na zamanin mu kenan. Malamai ne ta aka sun bar da mutane da yawa. Saboda haka shi kuma Ɗaluta mutumin kirki da ya zo yana bugawa, wa ya riƙa kira? Jaluta ya kira, saboda da shi ya zamani. Walamma barazu li Jaluta.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Kuce da To kaji shi kuma Ɗaluta da ya zamani da ya zo, Jaluta ya riƙa kira saboda shi ne gunkin zamanin shi. Bai bari ba sai da aka yi waƙatala Dawudu.
وقتل داود جالوت.
Suka ce wani ya kashe wani. Suka yi sharri ko? Ko ba su yi sharri ba? Ko ba koya muku shi a kulliya ba? Aka ce wai wani ne bai san ƙa'idar larabci ba, shine da aka ce wa qatala Dawudu Jaluta, wani ya kashe wani cikin su. Aba jahili. Ake sa aka leƙa larabcin dan kai ɗin kada ka raina hankali. Wa qatala Dawudu Jaluta. Jaluta shine ni? Shine maf'ulun bihi. Ina fa'ili? Dawudu. Ina fi'ili kuma?
Qatala algafata malam. To Ibrahima kuma a ƙa'ida Allah gunki ko ubanka ne kira suna ne. Ibrahima ya zo ya tadda Azara. Azaran gunki ne. Da ya zo bayani ya dalla dalla wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة.
To zo ka kare ma Azara mana da kace ba kiran suna. Ga yadda Qur'ani wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Abinda Allah bai ce ba ka zo ka kama batala kana wulaƙanta mutane da zagi da habaici da zambo, shine ba a yadda ba. Amma ga ya musu gaskiyar magana, in ba haka ba lahira kai ma ka gama wa'azin ka tunuta. Kuma inda zaka gane gunka mutanen akai, mu koma baya kaɗan in yi tariya. Zamanin Fir'auna, inda zaka gane gunka shi akai gunki ne. Ai in suka tashi abu cewa suke yi da ƙarfin Fir'auna, kamar yadda zaka ce bi iznillahi. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum.
فألقوا حبالهم وعصيهم.
Wa qalu.
وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Da suka tashi jewa abinda za su jewa sai suka yi wa qalu bi izzati fir'auna, kamar ka ce bi iznillahi, su suka ce da buwaye Fir'auna mu za mu yi rinjaye. To yanzu ba a zowa faɗuwa a ce Shehu Tijjani. To ga yamin bambanci. Kamar da Kirista ce Jesus shi kuma. To shi kuma Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi ma akwai gunkin da gumakan da ya zamani da su, da ya zo kiraye karare ce afara aitu.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
Da ya zo ya kira sunansu ƙarara ba wani kewaye kewaye, ya ce afara aitumul Lata wal Uzza, ko kun ga Lata da Uzza wa Manata thalisata ukura da Manata na uku, ya ce duka arna ne, gumakai ne, ka kubauta su. Kuma Ƙur'ani yana nuna mana bayan wannan Ƙur'ani in ka ɗiga ɗigon ba da sunan addini a wurin Allah kai shaidani ne. Ko babu? Ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda ku bi zanen shaytan. Dan Allah ne khutuwat? Kaka ce huɗu ba fa, dan ba a ce khutubatun ba. Menene khattun? Jam'in shi khutu, ko ba haka ba? To la tattabi'u khutuwati shaytan, zanen shaytan da an rubuta wani abu wanda ba na Allah ba da sunan addini, shi wanda ya yi shaytani ne. Ba mamaki ka ce ai shi shaytan, in ka ji an ce shaytan ai aljani kenan. Kai ne ka san haka, amma shi Allah caye allazi waswisu.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Allazi waswisu fi sudurin nasi, sai aka ce minal jinnati wan nasi, cikin aljanu akwai shaydanu, cikin mutane ma akwai. Ko ba haka ba? To ai tunda aka yi magana ce aka yi ai minal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura, aka ce, ko ba haka ba? Saboda haka malamai, kamar yadda mai risala ɗazu ya bayani cewa duk abin da Allah ya nuna in ya ce a bauta mashi ko a yi wani abu a kan shi na ibada, in kai ba kai laifi ba, Allah ne ya kira. Saboda Allah Safa da Marwa ba duwatsu ba ne? Duwatsu ne da Allah ya ce in an je ibada ne ba a zuwa. To yanzu Arafa ɗin ba dutsi ba ne da Allah ya ce a je ai zuwa ake. Don haka kuma malamai, yanzu babu sunan Safa a Ƙur'ani? Inna Safa wal Marwata duwatsu ne. To Turmuzi tun da ba a kira shi ba, ai dole ya haƙura. Ga dutse an kira shi. Ga Ka'aba an kira ta. Kuma Allah ya kira abubuwa cikin Ƙur'ani da yawa, kuma duk abin da Allah ya kira ɗin nan, wanda ya ce a je wurin su a yi ibada, zuwa muke. Mun je Arafa, mun je Safa, mun je Marwa, mun je dutsen nan na Ka'aba, ga muƙamin Ibrahima, duk mun je wuri ne na ibada. Allah ya yarda, ba mu musu ba saboda Allah ne ya faɗi. Akwai abin da kuma Allah ya kira bai ce a bauta mashi ba, duk mun yarda da wannan kira. Ku malamai haƙuri za ku yi tun da Allah bai kira ku ba. Amma ka diba cikin Alƙur'ani, tururuwa fa wannan Allah ya kira ta cikin Ƙur'ani, amma ga shehun ka ba kira shi ba. Qalat namlatun.
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهدمنكم سليمان وجنوده.
Jama'a, qalat namlatun, menene ya faɗa? Tururuwa ta ce. Kaga hadisi ne cikin Qur'ani, kuma mun yadda Allah ya faɗi. Qalat namlatun, tururuwa ta ce, saboda Allah ne ya faɗa. Amma duk wani shehi in ya ce, kaga ba za mu yadda ba, saboda Allah bai kawo hikayar shi ba, ko ba haka ba? Aljani ma Allah ya kira shi a Qur'ani kuma mun yadda. Qala ifritun min al
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Kaji ifritu, Allah ce qala ifritun, ifritu Allah ya kira cikin Qur'ani kuma mun yadda. Kai, ka duba gizo gizo wannan. Gizo gizo shine ka san in kai gida kai masa fenti, ciki zaka shiga. To shi kuma gizo gizo saboda tsabar rauni, idan ya yi gidan dan rishin basira, shi bai shiga gidan, sai dai ya zo ya ma gidan ruwa. Amma Allah ya kira shi cikin Qur'ani. Wa inna awhanal buyuti.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Ana gafarta malam, gashi Allah ya kira gizo gizo cikin Qur'ani kuma babu shehunan nan. Haka sai haƙuri. Kuda wannan da ka gan shi, ka gan shi da yanzu na ka ga kuda nan wuri, to akwai shi cikin Qur'ani, ka gan shi ko ba kuda ba? A'a, innal ladina tad'una min dunillahi.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Kadiba zuba, kuda kenan, Allah ya kira shi cikin Qur'ani kuma mun yadda. Fara, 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 Allah ya kira ta cikin Qur'ani amma ba sunan shehu. Fa arsalna alaihim tufana.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد.
Ya isa, wani jarada, ga fara cikin Qur'ani. Sai kwalkwata ni.
والقمل.
Wani kummala, kwalkwata wannan gata Allah ya faɗe ta cikin Qur'ani. Amma shehun nan ba sunan ko guda. Wanda fadi'a.
والضفادع.
Sai kwaɗo, gashi cikin Qur'ani Allah ya faɗe shi. Kwaɗo fa, kai, duk ciki ai ba wanda ya kai ƙanƙanta sauro. To sauro ma Allah ya faɗe cikin Qur'ani. Inna Allah la yastahi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Kaji, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma, kowane iri ne, li ta'kidil qilla. Aka ce ba'udatan, samuro ne, samuro ma ga ya cikin Qur'ani. Amma duk darajar malaman nan sun rawane, sun rawane, sun rawane, sai dai za iya kashe su, ba su cikin Qur'ani. Ga kudan zuma, Allah har wahayi yayi mashi. Yau da shehun ku ne Allah ce ya mai wahayi da mun bari. To wahayi, malamai sun ce wani wahayin ilham, ba ruwanmu da wani magana wahayin ilham. Allah ta yi wa auha rabbuka ila
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا.
Wa auha rabbuka ila nahli, Allah ya yi ma zuma wahayi. Yan saboda Allah, inda Allah ce wa auha rabbuka ila malikin, in muka ce ƙarya ne, mu yan wuta ne. Shi yasa ba ruwanmu da mazhaba ko Maliki ko Shafi ko waye, ba ruwanmu, mu Annabi Muhammadu muke. Kai, tsuntsu wannan da ke tashi huda huda, sai da aka kira sunansa, wata faqada ɗaira.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Ka ji, alhuda huda tsuntsu ne, amma ga ya cikin Qur'ani Allah ya kira shi. Kai, maciji in ka gan shi ba rugawa za ka yi ba? Ga ya cikin Qur'ani, qala alqiha ya
قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Ka ji, fa alqaha fa idza hiya hayyatun, macijiya ga ta cikin Qur'ani Allah ya kira ta, amma malamin ku babu shi. Saboda haka ayan mu ta ƙarshe da za mu karanta, musulmi mu kaɗa kunnuwa mu ji ayar da za mu karanta ta ƙarshe. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah ce kai mutane, walau annahum, da dai su mutane, fa'alu ma yu'azuna bihi, sun aikata abin da aka yi masu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da ya kasance alkhairi a gare su, wa ashadda tasbitan, da ya fi tabbatuwa addini a wurin su. Sannan gaba.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ya ce wala hadainahum siratan mustaqiman, da Allah ya shirye da su titi mai kake. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi la kana khairan lahum wa ashadda tathbitan wa idhan la'atainahum min ladunna ajran aziman. Allah ya ce da mun ba su wata lada babba daga wurin mu.
Sannan da mun shiryar da su hanya miƙaƙƙa. Ya al'umma, Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu. Al'umma, muna da sanarwa ta game da wa'azozi. Akwai wani babban samu da muka yi kwanan nan. Wani bawan Allah a Zamfara State ya ji wa'azi ta hanyar ƙasar, ya ce kai, duk shirmen nan ya yada shi, ya koma Qur'ani. Ta ƙasar ya ji mu, ya ce sai ya gano inda muke. Yana da aboki Kaduna, ya buga mashi, suka yi mahaɗa nan yau kwana 3. Suka ce dan ya ce yana da aure 10 ga wata, aka sa auren 10 ga watan mi Maulidi. Ya ce to ran nan za a yi wa'azi. Muka ce to ran nan muna da wa'azi ba kiyawa. Ya ce to shi zai ba da 'ya'yan guda biyu ne, don haka yana so mu sa ranar auren radda muke so, ya fasa waccan sa ranar tashi. Muka ce to mun sa shi 12 ga wata. Ya ce to bari ya buga ma waɗanda zai ba. Nan take ci gaba da buga waya. Don haka mu muka sa auren kuma ba mu san 'ya'yan ba saboda Qur'ani. Shi yasa ranar da za a je wa'azin nan, sha nawa ga wata? 12 ga watan.